Aminu Habibullah fara wannan taro. Mai girma.
Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bani ikon halartar wannan taro mai albarka na sada zumunci da inganta shi da kuma aiki da abin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana wasiya da shi na cewa mu san nasabarmu domin mu sada zumuncinmu, domin shi sada zumunci yana sanya soyayya a cikin iyalin mutum, kuma yana sanya yalwa a cikin arzikinsa, kuma yana sanya wato nisa a cikin ajalinsa. To alhamdulillahi, gashi mun zo wannan taro na sada zumunci, wanda taro ne, aiki ne na da'ar Allah da muke fatan alkhairinsa. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin hikimarsa ya sanya ɗan adam yana da tsarin dangantaka wanda ya gina ta a bisa nasaba da kuma surkunta. Allah jalla wa'ala ya ce: "Wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira." Allah shine wanda ya halicci ɗan adam, mutum, wato daga ɗigon maniyi, sannan ya sanya shi ya zamanto mai dangantakar nasaba da mai dangantakar surkunta. Kuma wannan nasabar, saboda girmanta, ita wato dangantaka ta zumunci, Allah ya sanya mata suna daga sunansa Ar-Rahman, ya kira ta Ar-Rahim, wadda aka ɗauko ta daga sunan Ar-Rahman saboda girmanta. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya rubuta, ya wajabta a kan kansa cewa man wasalaha wasaltuhu wa man qata'aha qata'tuhu. Wanda duk ya sada zumunci, to ni kuma zan sadar da shi da samun dukkan muradinsa, na sadar da shi da dukkan alkhairi. Wanda kuma duk ya yanke zumunci, zan yanke shi daga saduwa da muradinsa da saduwa daga dukkan alkhairi. To saboda muhimmancinta, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar, ya zaburar akan sada zumunci, kuma ya zamanto fitacce ne akan wannan sifa. Ita wannan sifa ta sada zumunci tana ɗaya daga cikin dalilan da Sayyidatuna Khadija, Ummul Mu'minina, matar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai gidan lu'ulu'u a aljanna, ta ce ma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: "Kalla wallahi la yukhzika Allahu abada, innaka latasilur rahim wa tahmilul kal wa tu'inu ala nawa'ibil haqq." Ta ce, na rantse da Allah, ko kaɗan Allah ba zai taɓa tozarta ka ba. Kai kana sada zumunci, kana ɗaukan nauyi, kana taimakawa a lokacin da masifu suka zo ma mutane. Farkon abin da ta faɗa, wanda da shi ne ta kafa dalili cewa mummuna ba zai same shi ba sallallahu alaihi wasallam, shine yana sada zumunci. To yan uwa, wannan al'amari yana da muhimmanci. Duk wanda ya riƙe sada zumunci, to ko Allah ba zai tozarta shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin kwadaitarwarsa da ya yi mana ya ce, kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari, hadisin Anas ibn Malik: "Man ahabba an yunsa lahu fi athari wa yubsata lahu fi rizqi falyasil rahima." Duk wanda yake so a yi masa jinkiri a ajalinsa, wato a bashi tsawon rai, kuma yake so a yalwata masa arzikinsa, a bashi arziki mai yawa, to ya sada zumuncinsa. A riwayar Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa arda na wannan hadisi, ya ƙara sifa ta uku akan albarkar sada zumunci, bayan sa mutum rayuwarsa ta yi tsawo, ta yi albarka, kuma arzikinsa ya yi yawa, sai ya ce: "Wa yudfa anhu mitata su", kuma zai ije masa mummunan mutuwa, wato Allah zai hana shi, wato Allah zai tsare shi daga yayi mummunan cikawa. Ita kwa mummunan cikawa, Allah ya kiyashe mu da ita. Duk wanda Allah ya bashi kyakkyawar cikawa, to ya yi riba zuwa duniya. To abin daga cikin abin da yake sanya ma mutum ya samu kyakkyawar cikawa, Allah ya ije masa mummunan ƙarshe, Shine ya sada zumunci. Na haka 'yan uwa, wannan al'amari ba ƙaramin al'amari ba ne. Hanyar sada zumunci hanya ce ta samun kulawar Allah. Allah zai kula da mutum. Hanya ce ta samun alhairan nan duniya da kuma alhairan lahira. Ta yaya za mu sada zumunci? Farkon abu, mu san zumuncin namu, shine mu san alaƙarmu. Kuma wannan ƙoƙari da aka yi na kafa wannan gidauniya da zuwa ana taro akai-akai, wanda ta haka ne za mu rinka sanin juna har mu sada wannan zumuncin, shine mataki na farko. Kun ga a cikin wannan taro akwai 'yan uwa wanda muna ta haɗuwa da su, kamar yadda Sheikh Malam Hadi Balarabe ya ambata, muna ta haɗuwa a cikin tarurruka, sai dai zumuncin musulunci, amma ba mu san zumuncin dangantaka na jini ba sai tukuna albarkacin wannan taro. Akwai ɗan uwa Dr. Mansur Lawal da ƙaninsa Malam Hamza Lawal. Mun yi tun muna samari, mun zauna a Zaria, mun yi karatu tare. Ba mu taɓa sanin cewa muna da dangantaka ba sai albarkar wannan gidauniya da aka kafa. To daga cikin abu matakan sada zumunci shine ziyarce-ziyarcen juna, yin ziyara da juna, da ɗaukan nauyin juna, da taimaka ma juna. Wato hatta zakka da sadaka, idan mutum zai yi, ya soma duba a cikin waɗanda suke na danginsa na zumunci, ya sadar da su, ya gabatar da su yayin da suka sifanta da sifar wato buƙata, sannan ya je waɗanda suke na baya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ibda bi nafsik thumma adnaka fa adnak." Ka fara da kanka, sannan makusancinka, sannan wanda yake bin sa baya. Ya sifanta, sallallahu alaihi wasallam, ya sifanta kyauta da sadaka da aka yi ma wanda yake mai alaƙar zumunta da cewa hiya sadaqatun wasila, sadaka ce da kuma sada zumunci. Saboda haka lada biyu Allah zai ba ma mutum yayin da ya yi alheri ga ɗan uwansa na jini. Zai samu ladan yin alheri wanda Allah ya sanya ga dukkan wanda ya ma'arufi na bayar da dukiya, sannan kuma zai samu ladan sada zumunci. Aiki ɗaya amma ya zamanto ladansa an rubanya shi. To haka karimcin Allah jalla wa'ala yake. Yana daga cikin sada zumunci bincike da bibiyar waɗanda suke cikin hali da suke buƙatar taimako, da suke buƙatar tallafi, domin idan buƙata ta taso, makusantan mutum su ne suka fi kowa cancanta su shaida a gare shi, kamar yadda ya zo a hadisai masu yawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To batun magana akan sha'anin sada zumunci magana ce mai tsawo wadda ba tana buƙatar dogon bayani, tunda abu ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya bayaninsa a cikin Alkur'ani, kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zo a kansa. Abu ne wanda yake shiga babi da dama na sha'anin hukunce-hukuncen wannan shari'a tamu mai albarka. Don haka mu ci gaba da riko da ita, mu ci gaba da riko da zumunci. Sannan mu sani babban abin da ake nema a cikin wato albarkar zumunci shine mutum ya assasa aikin alkhairi. Babban darasi da za mu kula da shi shine albarkar da Allah ya sanya ma wannan zurriya daga mutum ɗaya, Liman Gwani Muhammad Zara. Yanzu mu duba mu ga yadda wannan zurriya ta haɓaka, ta samu kuma albarka, ta samu mutanen kirki a cikinta. Domin me? Saboda alherin da wato ya assasa. Domin Allah maɗaukakin sarki ya fi kowa kiyaye alkawari. Wanda duk ya kiyaye alkawarin Allah, to Allah shi ma zai kiyaye shi. Yayin da suka kiyaye Allah, sai Allah ya kiyaye su hatta a zurriyarsu. A cikin Suratul Kahf da Allah ya ba mu kissar Annabi Musa da Annabi Al-Khadir da suka yi tafiya, suka je suka samu wani garu ya kusan faɗuwa, sai Annabi Khadir ya tayar da wannan garun. Shine yake bayani, ya ce: "Wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik." Yace wannan garu da ka gani na wato waɗansu yara ne marayu, kuma a ƙarƙashin garun Akwai wata taskar dukiya tasu, ubansu ya kasance wato salihin mutum, sai Ubangijinka ya so ya tsare musu wannan dukiya tasu har a fito da su, har a fito da ita a basu. To an ce malaman tafsiri suka ce wannan uban nasu da Allah ya ambata a cikin Alkur'ani, kakan, wato kakan kakansu ne, su tattaba kunnensa ne, amma saboda salihanci da ya yi da aiki nagari, sai Allah ya tsare shi hatta a cikin tattaba kunnensa. Don haka duk wanda ya yi aikin alkhairi, Allah zai tsare shi a cikin zurriyarsa da zurriyar zurriyarsa, kamar yadda muke gani albarkar zurriyar a wato Liman Gwani Muhammad Zara. Shi yasa ba wai mu rinka alfahari kawai da sunan zurriyar ba, a'a, mu kanmu mu tashi mai aiki irin na su magabatan namu, kamar yadda mawaƙi yake cewa: "Lasna wa in kunna dhawi hasabin yawman alal ahsabi nattakilu." Mu ba ko da muna da kyakkyawan asali, ba mu taɓa zamantowa a wata rana muna dogara akan asalinmu ba. Nabni kama kanat awailuna tabni wa naf'alu mithla ma fa'alu. Za mu gini kamar yadda na farkonmu suka yi gini, mu aiki kamar yadda suka yi. Saboda haka abin da aka san wannan zurriya da ita shine riko da Alkur'ani da karatun Alkur'ani. Shi yasa ma ake ce masa Gwani Muhammad Zara. Muna gani dan albarka Amin yadda ya zo ya rera mana karatun Alkur'ani. To haka wannan zurriya ta gada, da kuma ilimi da zama a gaban malamai a tsaya a yi karatu, da jagoranci akan sha'anin addini, ana gaba-gaba duk wani abu na sha'anin addini da sha'anin alkhairi, ya zamanto an samu wannan zurriya suna gaba-gaba wajen yin wannan, da taimakekeniya da juna. To wanda duk muka yi irin wannan aiki, to shine za mu samu albarkar wannan zurriya, kuma mu samu albarkar zumunci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yawaita alherinsa a cikinmu, ya yawaita alherinsa a cikin wannan zurriya, ya sanya mu mu ci gaba da zama mabuɗan alkhairi, makullan sharri. Allah ya inganta mana zumuncinmu. Wanda suka zo daga nesa daga cikinmu, Allah ya mayar da mu gida, ya mayar da kowa gida lafiya. Allah ya ba mu albarkacin wannan taro. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.